Sai na gari.
Assalamu alaikum, barka da warhaka dai ɗan ƙasa.
Yawwa, ranar selfie ce.
Ɗan ƙasa, ka zama tauraro kenan.
A a a. Duk mai son Janar Muhammadu Buhari tauraro ne. Yawwa.
To ɗan ƙasa, yau na zo da wata tambaya.
Kuma?
Tambaya ta a nan yau shine, ɗan ƙasa, muna so ka gaya mana dalilan da yasa kake ƙaunar Muhammadu Buhari, domin muna son mu rubuta special report a kanka.
Kuna biya? Kuna sakin kuɗi sosai in kun rubuta shi abin da kika ce din? Eh? In kuna biya sai in yi. Ko ba haka ba ne? Tunda neman kuɗi za ku yi da shi. Mu ba yanzu Janar Muhammadu Buhari ya ɗora mu, mun san yancin mu. Mun san budget ɗin Najeriya, mun san nawa sanata yake ɗauka, mun san nawa ɗan majalisa yake ɗauka. Da duk ba mu sani ba. Da ninke mu suka gaba ɗaya suka cusa mu cikin lema. Allah wallahi. Amma yanzu za ka yaye lemar. Kaka sai muka fito fili kanmu ya waye. Ke abin da yasa nake son Janar Muhammadu Buhari, malaman mu suka zaunar da mu suka ce to yau da abin da ka yi a duniya, a lahira sai ka je gaban Ubangiji ka amsa tambaya ɗaya bayan ɗaya. Kuma a cikin abin da za ka amsa tambaya har da shugaban da ka zaɓa. To a nan dalili sai na ga cewa to babu wani ingantaccen da zan zaɓa kamar Muhammadu Buhari. Saboda a gaban Allah zan ce mutum ne ba ɓarawo ba. Na farko zan ce mutum ne musulmi mai sallah. Na biyu zan ce mutum ne mai kwatanta gaskiya da amana. Yawwa, ko iya nan gurin na gama. Ina gama sai a ce to wuce aljanna kawai. Eh, ƙwarai kuwa, tunda na ba da hujja mai kyau. Kaga ka je ka zaɓi mutumin da gaban Ubangiji ka kama duruduru. Allah sai dai ka ji uban kulki a bayan ka. Allah an tunkuɗa ka wuta. Kaga ba da. To abin da nake so da ke, Muhammadu Buhari ta dalilinsa ƴaƴanmu yanzu da jikokinmu da iyayenmu duka gaba ɗaya wato mun ba su security. Dalili, idan ba mu mori amfanin Buhari ba yanzu, ƴaƴanmu za su mora. Abin da yake ginawa yanzu ƴaƴanmu da jikokinmu za su mora. Maimakon su tashi cikin wancan ruɗanin tashin bama baman bala'i ba gaira babu dalili. Amma yanzu babu wannan magana. Ke me yasa ke son sa? Faɗi.
To ni ma dalilin da yasa nake bibiyar ka ɗan ƙasa, saboda ina ƙaunar shugaba Muhammadu Buhari ne yasa.
Na sani, saboda abin da yasa tunda na ga kina bibiya ta, na san kina ƙaunar Muhammadu Buhari. In ba kya ƙauna, labarin ma nashi ba za ki ɗauka ba. Shi yasa ni ma nake baki dama, nake baki dama. To ko ma dai ba kya ƙaunar sa yanzu kin ga na janyo ki kenan. Saboda haka daga yau ka zama shaida na sa miki suna, sunanki 'yar ƙasa.
Na gode ɗan ƙasa, godiya nake.
Yawwa.
Saboda Buhari.